Su. Sannan in kana da gashi, ka tsefe gashin nan. To sunnonin shi fa shine gaslu yadayhi awwalan ila ku'ayhi. Farkon abin da zaka fara zaka wanka, ka wanke hannayenka zuwa wuyan hannu. Wal madmadatu, kuma ka kuskure baki. Wastinshaq, kuma ka shaƙi ruwa da tacewa. Wa masul sima shi da hudan kunne, ka shafi hudan kunnayenka guda biyu, ka sa yatsa cikin kunne ka shafa, yana daga cikin sunnonin wanka. Allah ya ba mu dacewa. To, al-mawdu' ra'isi, muna suratul anbiya. Ok, kafin mu fara, ga bayan a Dr. Alhaji Dr. Yusuf na Dabo Cancangi, Ciroman Cancangi, ya aiko wasiƙa bayan bismillah zuwa ga Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi: "Assalamu alaikum. Zakka ta shekara 2026 na Alhaji Dr. Yusuf na Dabo Cancangi." Bayan gaisuwa, to ga yadda zakka ta kasance. A kwamitin zakka, zakkan Sultan Bello a bashi 50,000, kwamitin ayyuka na Sultan Bello a bashi 50,000, magajin na Funtuwa mai kula da masu accident da matattu a bashi 50,000, masu tafsiri a railway a basu, railway mosque a basu 50,000, Malam Liti na jama'ar da jama'arsa masu aikin makabartar Tudun Wada su a basu 50,000, ɗan agajin JIBWIS a ba su 25,000, ɗan agajin JNI a ba su 25,000, kwamitin masu musulunta a ba su 25,000, kwamitin marayu a ba su 22,000, jimilla kenan 350,000. Allah ya saka musu alheri. To daga ƙarshe ya ce a roƙa wa Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da kuma Malam Baba Bashar Cancangi mahaifinsu, kuma da yayan shi Alhaji Ahmadu Cancangi, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, ya sa aljanna ita ce makomarsu. Wanda ke za su karɓi kuɗi cash, sai su karɓa a hannun Malam Nasir Ayyub. To Allah ya saka musu da alheri. To wannan sura, suratul anbiya, mawdu'uha ra'isi, abinda take koyarwa gaba a dunkule shine annabawa fa dukkan su addinin su ɗaya, bambanci kawai ana samu a shari'a ne. Sannan kuma kowane annabi sai Allah ya jarabe shi da wani abu, kuma Allah da kanshi zai zo ya tsirar da su daga cikin wahalar da suke ciki. To yau Allah ke gaya mana, innakum ay ayyuhal kuffar, Allah na magana da kafirai. Innakum, ya ku kafirai, lalle ku, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abun nan da kuke bautawa baicin Allah, aw ghayrahu, wato ai ghayrahu, wani Allah, min al-awthan, na gumaka, hasabu jahannama wa quduha, wato su ne makamashin jahannama. Antum laha waridun, kuma lalle ku dakhiluna fiha, masu shiga, warada, yani za ku zo ku shiga wannan wuta ku da abin da kuke bautawa. A suratu Maryam mun karanta wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wa in minkum, wayansu suna fassara wannan aya cewa wa in minkum kamar da Allah ya ce anan innakum wa ma ta'budun, kum innan yana magana da kafirai. Wasu kuma sun ce a'a, duk wani bani adam sai ya zo wuta. Summa nunajjil ladina taqaw, sannan sai mu tsirar da waɗanda suka yi imani, wa nadharu zalimin fiha jathiya, sai mu bar zalimai cikin ta. A hadisin da ya zo tabbatar da wannan shiga wuta da za a yi, ba wai shiga ba, za a yi sa sirafi ne, za a sa sirafi akan wuta, mutane su zo suna wucewa kowa gwargwadon aikin shi, tsallake sirafi kowa gwargwadon aikin shi. A an rawaito an Siddi qala sami'tu marrat al-Hamdani an qawli azza wa jalla wa in minkum illa waridha, yani ma minkum, babu wani daga cikin ku mutane, Sai ya zo ma jahannama. فحدثني أن عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود حدثهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzo Allah ya magana game da wannan aya: yaridu nasu na mutane za su zo wuta, summa yasduruna minha bi a'malihim, sannan Allah ya fitar da su daga gwargwadon ayyukansu. Fa awwaluhum, na farkon su, kalamhil barq, zai wuce kan sira'i kamar walƙiya. Masu ayyuka ƙwarai za su wuce kamar walƙiya. Allah ya samu cikin su, Allah ya kyautata ayyukanmu. Mutum ƙarshen zamani fa ba zai, in ya kyautata aiki, ya kyautata niyya, ya tsaya da ikhlasi, zai iya samun daraja wataƙila ma, domin mutane ba su da wanda ke taimakon su. Yanzu Allah ya wani bayani, wanda zai yi aikin ƙwarai yanzu ba su da wanda ke taimakon su. Kamar yanzu ku ga ko da jihadi za ka yi, irin ka san wa'ancan mutanen suna da ƙarfi, suna da komai abin nan. Kalli yadda Hamas ta yi da Isra'il. Mutane ne mazajen rijal kamar an zo an ƙwace ƙasarsu. Isra'il ga jiragen sama, ga bomb, ga komai suna da shi. Amma duk da haka har yau ɗin nan sun yi haƙuri suna fuskantar su. Ai kaga wannan irin imanin da suke da Allah kuma suka tsaya suna fuskantar irin wannan, ai kusan za ka haɗa shi da sahabbai lokacin da suke yaƙi da Romawa da Furs. Su can lokacin yawa ne, amma wannan wuta ce wuta. Wani bom in an jefa shi an ce sai mutum ya yi sati ɗaya bai jin magana. Wani kuma in an jefa shi duk mutanen da ke wurin narkewa suke yi, ba a gani ko ƙashinsu. Duk da haka mutane na nan sun doge sai sun yi wannan jihadi. Shi yasa abin da Iraniyawa suke yi yanzu, sai dai mu roƙa musu Allah, Allah ya taimake su, Allah ya inganta imaninsu, Allah ya ƙarfafa imaninsu, Allah ya ba su nasara akan waɗannan azzalumai. Domin abin da suke fuskanta, duniya ce gaba ɗaya ta tasamma musulunci, kuma su kaɗai ne suka yi tsaye. Sannan tsayen nan duk kwanakin nan da ake yi ba wai bacci suke yi ba, bama bamai ake jefa musu, amma suna nan sun ce suna nan za su ci gaba da wannan aiki. In ba musu addu'a ba, to kai da baka musu addu'a ba, bari mu zo kai ne fefen da za mu kalla. Me kake yi? Ina ne ka samu? Yanzu nan muke karanta Suratul Anbiya, babu wani annabin da zai zo sai Allah ya jarabe shi. Kai da Allah ya jarabe ka, ka koma ma Allah ko ka koma ma Amerika? Kuna maganin Iran, to su ƙasashen Larabawan da Saddam ya taso musu, ina suka koma ma Allah suka koma ma ko Amerika? Kai za ka yi haka biyu. Sannan kai ɗin nan da kake goyon bayan su, kai da kake goyon bayan su, kaga suna shaye-shayen giya, kaga suna kiɗe-kiɗe, kaga suna kawo karuwai, ‘yan ƙwallo, mawaƙa, suna girmama su, kaga suna kama malamansu, allazina ya'muruna bil qisti minan nas, suna ne kulle su. Kai ɗin nan magana ma ka kasa, kai musu wa'azi ma ka kasa, domin kana tsoro ko ka je za a mai da kai ba za ka je haji ba. Dan Fodiyo bai je haji ba, amma ko kiran sallah muka yana da lada, yana da lada domin jihadin da suka yi. Kuna tsammanin haɗa al'umma abu ne wasa? A ce daga Sokoto har Adamawa, daga Kano har Kwara, al'umma ta zama ɗaya. Wannan aikin babban aiki ne. Ka haɗa al'umma. Walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta Baina qulubihim.
بين قلوبهم.
Amma Allah ya ba su iko a ce malami kan buzu a garin Sokoto ya haɗa al'umma haka. Kana jin abun wasa ne?
Sai kawai ka zo ka buɗe bakinka ka dinga zagin mutane, suna iyakan ƙoƙarin su, suna buƙatar addu'ar ka tadarru'i, Allah ka taimaka musu, Allah ka ba su nasara, Allah ka tsirar da mu, Allah ka haɗa kan al'ummar Muhammad. Kana cewa kana neman aibin su, kai ka kai cike kake da aibi, cike kake da aibi, baka da wani haske ko kaɗan. Allah shi ne. Kan me ma ya kawo wai da ke Iran ta shige kan mu shi sa a aka ce fa awwal kallamfil barq, wato kada mutum ya rena kanshi. A zamanin za a samu mutane za su ce sira kamar walƙiya, domin kyawun su da kyawun ayyukansu. Kuma karrih, wasu kuma za su wuce kamar iska na wucewa, in Allah ya hura iska da ta wucewa haka zai wuce. Yace thumma hadir al-faras, kamar gudu, hadir shine doki na gudu yana tsalle, haka wasu za su wuce kamar dawaki na gudu suna tsalle. Thumma karrajin fi rahilihi, sannan kuma sai kamar wanda ke kan raƙumi, sun san raƙumi bai da. Thumma ka shaddar rajul, wani kuma kamar dai mutum na. Thumma kamashi, wani kuma kamar mutum na tafiya. Kowa ya yi shi yasa ake so mutum ya yawaita aikin alheri. Sallallahu alaihi wasallam ce ba da a'mal fitan, dinga yin aiki ba a fitina ku sauri ku kai, ko kana da sadaka kai, kana da kaza kai, za ka gina makaranta gina, za ka wannan kaza, ka jira ba san gobe ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a saka wannan sirat, to a sa ɗin akwai kalali, kalali kamar ƙungiya, ka shaukil sa'ada, kamar wata kaya na wani ɗan icce da ke a Saudi Arabia ake samun shi a wannan Najd. Ƙungiya akan sirat, a gefen sirat, tana jan mutane, wani wasu ta ji musu ciwo amma ya wuce, wani kuma ya wuce ba tare da ta abin nan ba, amma wanda ta ja shi zai faɗa cikin jahannama wa iyazu billah. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. To akwai hadisin ma da yake wasu suna jan gindi a hankali dai, wanda har ya wuce dai ba ya wuce ba. Amma Allah kalbar muke so mu wuce kamar me walƙiya. To law kana haula'i.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
To da Allah ya ce da su da abin da suke bauta duk za su shiga wuta, ya ce law kana haula, da wa'yancan al'asar, wa'yannan gumaka aliha, ba sun kasance alihatan kamar za'amtum, kamar yadda kuke rayawa, ma waraduha, da su shige ta ba dakhaluha. Wa kullun ay min al-abidin wal ma'budin, wanda ake bautawa da masu bautan dukkan su fiha khalidun, suna masu dawwama, baquna, masu wanzuwa a cikin jahannama wa iyadu billah. Duk wanda ya mutu yana ma Allah shirki, Allah bai yafe shi. Shi yasa da muke maganar shirkin da mutane su ɗauki abin da muhimmanci. Duk laifin da mutum ya yi, Allah na yafe mishi, amma wanda ya mutu yana shirki aka sa shi wuta da shirki, Allah bai yafe wannan. Allah ya tsare mu daga gare shi. Lahum fiha.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
To lahum fiha zafirun, a cikin wannan wutar jahannama suna da zafir, wato wani sautin, wato fitar da numfashi. Fitar da numfashi shine zafir, sautin da ake fitar da numfashi shine zafir. Wa shahiq shine jan iska. Wa hum fiha la yasma'un, kuma a ciki su ba sa jin komai. Shay'an li shiddati gilyaniha, domin tsananin tafasan da jahannama take yi, ba sautin tafasan jahannama zai sa mutum bai jin ma magana. Wannan ma kana min al-ma'budin, da ya kasance wa'anda ake bautawa ibadu akwai cikin su ne min al-ma'budin, akwai daga cikin su ibadur lahi salihin, Bayan Allah salihai, mithlu Isa, kamar Isa al-Masih alaihi salam, wa Uzair wal mala'ika, akhrajahum ta'ala mimma yadkhulu an-nar fa qala, nan Allah zai cire su daga wurin da suke shiga wuta, su ba za su shiga ba, tunda ba wai kowa wanda ya shiga ba, ba kowa wanda aka bauta da zai shiga wuta ba, amma to tana jin haka ko? To za ki yi kalmar shahada. Ki ce ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuma kina ba da shaida cewa Muhammad manzo Allah ne, wanda ya mai da ke musulma. Me sunan ki?
Sunana Fatima. Sunana Khalid Ishaya, amma sunana Fatima.
Sunan ki Fatima?
Musa.
Oh.
Khalid Ishaya.
Eh, to yanzu wane suna kike so?
Fatima.
Fatima, Fatima kike so, to masha Allah, suna ne alhamdulillah. Za a koya miki, za ki wanka, kuma za a koya miki yadda ake sallah, za ki ci gaba da azumi don muna cikin watan azumi. Kina da miji ne?
A'a, bayan sallah.
Kin samu miji? To Allah ya sa a yi wannan auren lafiya kuma a samu zaman lafiya. Ga taimako ɗan uwanki da shi suka baki da littafi na Turanci da sauran na ɗaya littafi. To alhamdulillah, Allah ya taimaka Fatima. A mijin naki? Oh, musulmi ne. To alhamdulillah. Allah ya ba ku zaman lafiya. To ina muke? Lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un, ko ba sa ji. An ce akwai cikin wanda ake bautawa akwai Isa ibn Maryam al-Masih, akwai Uzair, akwai mala'ika. To Allah su ba zai sa su ta ba domin an bauta musu. Yake ya gabata lahum, ya gabata gare su, minna, daga gare mu, almanzila al-husna, wa hum min dhikri ko ulaika anhum anha mubadun. To wa'annan su fa daga wannan wutar jahannama Allah na nisantar da su, wanda yake ya aiki mafi kyawun aiki. Shi yasa kullum ana so mutane za su yi aiki su mafi kyawun shi. Ba za ka iya yin duka ba, amma kullum ka yi al-husna, mafi kyawu. Shi yasa wa tabi'u ahsana ma unzila ilaykum, duk abin da yafi kyawu abin da aka sauka muku ya zama shine mafi yawan aikin ku. La yasma'una hasisaha.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
To a wannan aljannar la yasma'una hasisaha, ba sa jin sautin, ba sa jin sautin ita jahannama, domin sautin jahannama tana da sauti wanda ke hana ma wanda ke ciki su ji magana. To wa'anda Allah ya nisantar da su daga jahannama ba ko sautin nan ba za su ba. Hum fi mashtahat anfusuhum, kuma su a cikin duk abin da zuciya ran suke so, minan na'im, na ni'ima, khaliduna, suna masu dawama a ciki. Suna cikin aljanna, duk abin da suke so na ni'ima suna samu, kuma ba sa jin kukan aljanna. Kamar ranar nan da kuke gani, ranar nan tana kuka fa sosai, tsiwa, atomic bomb ne, explosion, amma kun ga muna nan ba ma jin komai. Ba ka ‘yan aljanna suke ba sa jin abin nan ɗin ‘yan wuta. La yahzunuhum al-faza.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
To Allah ya ce la yahzunuhum al-faza'u al-akbar, wannan firgita wanda ya fi girma kenan, akwai firgita da yawa, amma la yahzunuhum al-faza'u al-akbar wa huwa an yu'mar al-'abd ila an-nar, shine a ce mutum ya je a jefa shi ta jahannama, ba tashin hankali, ba tashin hankali bayan mutum ya tashi ran tashin kiyama.
Kuma ya ga an ce za a jefa shi jahannama. Allah ya zuba. Wa tatalaqahum, yani tastaqbiluhum mala'ika. Gashi mala'iku suna tarban su inda khurujihim, lokacin da suka fito min qabr, daga kaburruka, yaquluna lahum, suna ce musu: hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan shine yinin ɗin nan wanda ake muku alkawali fi dunya, duniya. Kun ga kenan duk mai son ya tsira sai ya samu ilimi, ilimi na yaƙini da cewa za a tada shi ranar tashin kiyama. Ka san galibi mutum ya kwanta da daddare, galibi yana tunanin zai tashi ko? Yana da, in dai ba wai wani abu da ya same shi ba, yana da ɗan zaton zai tashi. To iliminka da za a tada kai wata rana, mutuwa kamar bacci ne, za a tada kai wata rana ga ka nan, to sai kana da wannan yaƙini. Kuma wannan yaƙini an gina shi ne akan yadda wa'adin da annabawa suka maka, cewa ranar tashin kiyama Allah zai tada talikai, mala'iku suna cewa: hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan shi ne yinin ku wannan wanda aka yi muku alkawari. Yawma natwi sama.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
To, yawma wannan mansub ala al-hal, mansub bi dhikri ko wadhkur ko bi dhikri muqaddaran qablahu. Wato a yinin da natwi sama'a, za mu naɗe sama, za mu naɗe sama ka ayi sijilli, kamar yadda ismul malik fi sama'i thalitha. Sijil sunan, amma akwai wani tafsiri banda wannan, sunan mala'ikin da ke sama ta uku, lil kutub, yanda yake naɗe littattafai, jam'u kitab, yani littafi, jam'in littafi, kamar huwa fi qira'ati ay sahifat ibn adam, yanda za a naɗe littafin bani adam inda mauti, lokacin mutuwar shi. Wannan za'ida ya ce lil kutub ɗin nan ko wa hasnuha ittisaliha bi ma'mul المعمول المصدر تقوية لتعدية، نحو عرفت ضرب زيد لعمرو، والأصل ضرب زيد عمرا. لا إن هنا سويتي dan تقوية. والمعنى كطي الملك صار يوم نطوي السماء كطي سجل الكتب. Ranar da za mu naɗe sama kamar yadda sijil mala'iki yake naɗe littattafan mutane lokacin da suke mutuwa. Wani tafsiri kenan. Waƙila alkitab bi ma'ana al-maktub, abin da aka rubutu, wallamu bi ma'ana ala, wa taqdiruhu yawma natwi as-samaa tayyan mithlu tayyi as-sahifa. Wannan dai shine zahirin Qur'ani, lafazin in ka karanta ba tare da wani lokaci fa. Shi yasa kullum ku ka tilawa Qur'ani, ku ka tilawa Qur'ani, ku ka yawa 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 tilawa Qur'ani. Wani lokaci domin saɓanin mufassirin, manya-manyan mufassirin irin su Mujahid, irin Qatada, irin su Hasan al-Basri da sauransu, kalma ɗaya za ka ga sun rarrabu. Yanzu kamar as-sijil, da kowa larabci da kace sijil shine takarda wanda ake rubutu a kan shi. Kun san da ba su da littafi haka, takarda ce ake naɗewa ko scroll ba, shine sijil. Yanda ake naɗe wannan haka, haka Allah zai naɗe sammai, haka Allah zai naɗe sammai. Amma wani sai ce zai yi shi kuma zai ga a'a, wannan samman nan a ce a naɗe ta kamar takarda, irin gara dai a ce mala'iki in mutum ka zo mutuwa takardar ka da za a maka a naɗe ko ya fi iya sawwara wannan. Shi ke kawo irin bambancin tafsiri. To shi ne ya ce wa qila al-kitab bi ma'ana al-maktub wal lam bi ma'ana ala, wa taqdiruhu yawma natwi as-samaa tayyan misla tayyi as-sahifati al-maktubiha. Kuma yadda ake naɗe scroll, ake naɗe littafi, da shi na littafin su na da.
Haka Allah zai naɗe sama sama. To sai Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin, kamar yadda muka fara farkon halitta an adam, yadda babu komai, nu'iduhu, za mu sake mai da wannan halitta ba da idani, bayan ya zama babu shi. Falkaf muta'alliqatun bi nu'id, harf ne, amma dole harf yana da ta'alluqi da fi'ili, shine bi nu'id. Wa damiruhu a'idun ila awwal, zai dawo kamar farko. Wa ma masdariya wa'adan alaina, wannan alkawari ne akan mu, mansubun bi wa'dina muqaddaran qablahu wa huwa mu'akkadun li madmun ma qablahu. Inna kunna fa'ilin, lalle mu mun kasance masu aikata haka ma wa'adna. Kusa Allah ya yi alkawari, Allah na cika alkawarin shi. To Allah na ce mana lalle yana maganar yinin da za a naɗe sama sama. Nan ya ce as-sama, bai ce sammai ba, amma a suratul Zumar ya ce sammai. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sama da sammai duk ɗaya ne, domin thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat, kuma was sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Sama nan sammai ne duka. Wato Allah a wannan aya ita ma mu'jiza kubra, mu'jiza kubra. Mun karanta a cikin wannan sura, Allah ke gaya wa kafirai, awalam yara alladhina kafaru, shin waɗanda suka kafirta ba sa gani, annas samawati wal ard, sama sammai da ƙasa, kanata ratqan, sun kasance a ɗinke, fa fataqnahuma, sai muka raba su, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, kuma daga ruwa komai mai rai daga ruwa ya fito. Afala yu'minun, shin ba sa imani, ba sa gani? Kenan ana iya ganin wayannan abubuwa. To wannan lokacin muka ce akwai Big Bang, hot Big Bang theory, wanda aka ce sammai da ƙasa da komai da suna dunkule abu ɗaya ratqan shekara biliyan 13.8, biliyan 13.8 suna haɗe. Sai Allah ya raba su. Lokacin da suke haɗe suna da tsananin zafi, ko atoms babu atom, suna nisa da juna, suna yin sanyi, atoms na forming molecules, compounds, haka dai har planets, komai, galaxies. To yanda aka yi lissafi, manya-manyan malaman lissafi ke iya gane wannan. Ya hankali baka gane ba, ya hankali baka gane ba, kuma ba da kai ake magana ba. Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan. Kai ka yadda amanta billahi wa rasulihi, to wannan ba aya ka bace, in baka gane ba kai shiru. Eh, ka zo ka dame mu kuma ce a wannan. To kamar yadda aka ce kuma tana expanding, universe is expanding. Wannan expanding na universe ɗin nan, akwai wasu forces da aka gane, gravitational force, gravity. Kun ga rana tana riƙe da duniya da gravity. Muna zagaye rana da gravity na rana. Wata yana zagaye duniya da gravity na duniya. To sai kuma aka lura duniyar tana ƙara faɗuwa kamar bulambulan. To aka ce ita wannan me yake sa duniya tana ƙara faɗuwa? Sai aka ce dole dole akwai dark energy, akwai wani energy da ke expanding duniya, yana buɗa ta, kamar yana hura ta, amma ba ma iya ganin shi, sai muka kira shi dark. Akwai kuma dark matter. Ita dark matter ɗin nan ita kuma ba energy ɗin ba, ita kuma dark matter sun ga kamar yadda rana take da gravity, duniya ke da gravity, wata ma na da nashi gravity.
Sai suka ga akwai wani gravity, amma kuma ba a ganin shi. Ta yaya ake ganewa? Domin ana ganin taurari yadda suke mu'amalar su. Wannan black hole kenan ma, black hole. In sun zo kusa da black hole, sai a ga sun kewaye, suna zagaye shi, suna canja hanyarsu. To waɗannan abubuwa duk nan da lissafi ake gane su, kuma da astronomy, ido, ilimin da ake gani. Amma a shahid me suka ce? Lokacin da duniya, Albert Einstein Bayahude ne, Allah ya bashi basiran ilimin science, an sallama mishi, ya iya astrophysicist. Ya ce tun Big Bang Theory lissafi ya tabbatar da shi. To in lokacin da expansion of universe ya kai speed of light, ya kai gudun haske, to universe za ta collapse. Ana kiran shi Big Crunch Theory. Big Crunch, kamar yadda ta faɗaɗu haka kuma za ta zo wata rana kamar bulan-bulan, ba wai fashewa ba, ta sace, komai ya dawo, duk sammai, taurari, komai ya dawo ya haɗe. Sai gashi Allah na gaya mana cewa yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli, wato za a zo a naɗe sama gaba ɗaya da taurari da komai, a zo a naɗe shi. Sai kuma Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. Kun ga can ya ce mana kanata ratqan, shine awwal ko? Sai ya buɗa su ko? Sai aka ce sannan kuma ƙarshe Allah zai zo ya naɗe sama, yani sammai. Was samawati matwiyatun bi yamini. Allah zai naɗe sammai da ƙasa mu da komai, za a koma kaman jiya, ratqan, za mu koma ratqan. To kaman yanda da yana ratqan aka buɗe shi, fa fataknahuma nu'iduhu. Einstein shi kuma me ya ce? Wani zai ce, to me yasa kake kamo Einstein, baka kamo Ibn Kathir, Ibn Taymiyyah da wasu? A'a, kowa da fannin shi. Einstein, domin Allah da kafirai yake magana, su ga abin da ke cikin Qur'ani su imanin cewa daga Allah ne. Bai yiwa wannan ilimi, bai yiwa ya zama mutum shekara 1400 a cikin duwatsu na Makka wai a ce ya san wannan abu, bai yiwa. Shine mu'jiza. Shi dan su afala yu'minun, dan su yi ne, dan su imani. Mu mun amanna, amma duk da haka kai musulmi ai zaka so ka ji yadda Allah yake halitta. Saboda haka in Allah ya naɗe sammai da ƙasa, za a koma yanda ake ratqan ɗinke. Sai kuma ya ce nu'iduhu, sai kuma ya ƙara fatu, ya sake buɗe su, su sake zama sabon halitta. Sabon halitta. Einstein shi abin da yake cewa atoms da ke duniyan nan are unstable. Atom, in kana so a maka misalin atom, in ka san akwai hydrogen, oxygen, carbon, calcium, iron, duk ga su nan atoms, atoms ɗin nan. Electron ne yake yawo a tsakiyar shi, proton. Ya ce duka they are unstable, yana jiki, yana ma yana mutuwa. It's unstable. So yana calculating cewa duniya, the universe will collapse for another big bang that will produce stable abun nan atoms. Wato wannan duniya is temporary, tun daga atom ɗinta, atom ɗin duniyar nan ma is temporary. Ranar nan da kuke gani, akwai ran da kamar kendir ne, ran da wutar za ta mutu, ta zama white giant, ta haɗe har harsashin rana sai ya kawo duniya. Komai temporary, tun daga atom. So ya ce In an samu collapse ɗin nan, za a sake samun kuma bang expansion to produce stable atoms. Kun ga kenan in za a yi mutum a ce aljanna babu mutuwa har abada. To inda da irin atoms ɗin nan da muke da shi na jikin nan na yanzu, tunda suna decay, suna lalacewa, ko da irin ranar nan wanda yake tana hydrogen fusion ɗin, hydrogen zai ƙare, helium ya ƙare, komai zai ƙare. Akan Allah zai sake sabuwar halitta, wato Allah ya ce zai sake sabuwar halitta, zai sake ne ba daga kawai daga kabarinka ba, daga ƙashinka ba, zai koma har atom na duniyan nan gaba ɗaya Allah sai ya sake sabo. Kama bada'na awwala khalqin, Allah fa ya ce ba ni ba. Yanda muka fara halitta farko haka za mu sake. Kenan in mutane sun mutu, duniyan nan an tashi, bani Adam ya tashi, wallahu a'lam da zai da duniyan nan kafin kuma rana ta zo ta haɗiye sa, kafin a zo a yi big crunch. Allah kaɗai san zamani. Bayan haka, awwal khalq da Allah ya ba mu ilimi, sai muka ga ta yi shekaru biliyan 13.8. Biliyan 13 da biliyan 8. To haka sabon halitta, wallahu a'lam. To bayan haka nan, wannan sabon halittar shi ake kira big bounce. Masu lissafi bayan an yi collapse za a sake, domin it's an unstable state. Lokacin da sammai da komai za su haɗu abu ɗaya, kutla ɗaya, zafin is unstable, zai sake kuma mai fashewa. In ya sake fashewa shi ana kiran shi big bounce. Saboda haka big bang, expansion, big crunch, new big bang. To aya ɗayan nan ta nuna muna crunch, yawma natwi sama ka sijilli kutub, Allah ya maida sammai komai ya naɗe ta, kama bada'ana, sai kuma Allah ya ce zan sake yi kamar yadda na yi da, zan zo in sake yi kamar yadda na yi na farko. Kun gani? Eh.
Shrinking da folding daban-daban ne. Dan kai magana shrink, sannan kuma folding za a naɗe.
Eh.
Duka both za a yi.
Yanzu in abu yana wargaje sai ka naɗe shi, ne za ka yi da shi? Za su haɗu ko? To shi ne Allah ce a wata aya ya gaya mana ba mu ganin su ba, kafirai ba su ganin sammai da ƙasa da suna ɗinke haɗe. Sammai da ƙasa da komai haɗe suke ɗinke. Sannan Allah ya raba su ko? Sai kuma yanzu Allah ya ce muna wannan samman gaba ɗaya zan naɗe su. In zai naɗe su za su komo mai kenan? Ɗinke ko? Sannan kuma Allah ya ce zan sake yin sabon halitta kamar yadda ne ta farko. To ya ta yaya ta farko? Ya raba sammai da ƙasa lokacin da suke ɗinke mai da su ne? Amma lokacin Allah kaɗai ya san zamani. Amma lokaci ne a wurin mu mai tsawo, amma wurin Allah ne kamar kun fa yakun. To wayannan abubuwan nan duk suna nan, shi ne mutane suke abin nan. To abin da suke cewa, akwai wani theory da suke cewa ai duniya kuma universe ɗin maimakon ta yi crunch, mu Qur'ani ya nuna mana crunch ɗin ne. Ya, wato theory guda biyu ne. Wani akwai wani Stephen, wani mulhid ne babban, Hawkins, yana cewa a'a, duniya za ta yi sanyi ne, taurari su mutu, komai ya koma sanyi, babu komai, sai dai a ci gaba haka nan abadi abadi. To Qur'ani ya zo ya nuna mana a'a, crunch ɗin nan shine gaskiya. To amma duk da haka kada mu rena waccan nazariya ta biyu. Ta me yasa? Domin Allah ce mai ido, in Allah ya sake wata halitta, to wannan ita halittar ne ba za a sake yi mata crunch ba har abada. Dindindin kana cikin rayuwar ni'ima, kana cikin ni'ima.
Allah ya sa mu cikin.
Amin.
Wato in mutane suka yi imani, kun ga wani sahabi aka je yaƙin Badar. An yi layi haka ga kafirai can. Ake cewa sari'u ila jannati arduha samawati wal ard, ko? Sai ya ce bakhan bakhan. Yana cin dabino, ya ce ya tsaya ya ƙare cin dabinon nan ma yana ganin wannan wani lokaci ne mai tsawo, kawai sai ya kutsa jihadi, aka kashe shi. Kai yau kana wani ɗan ɗakin ka a cikin anguwar, wace anguwa zan faɗa kuma mutane su. Eh? Anguwar sarki? Ta ai mu duk mu mutane anguwar sarki ne. Kana wani ɗan ɗakin kuma ko Aso Rock kake, ɗan ƙaramin ɗaki ne. Sai aka ce za a baka aljanna, mafi ƙarancin mai aljanna shine mai irin duniyar nan guda 10. Kai yau inda kana da wannan yaƙini aka ce hayya alal jihad, za ka tsaya? Me za ka tsaya cikin taɓo? Malaria, typhoid. Allah ya shirya da mu. Wala qad katabna fi zabur.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
To Allah yake cewa wala qad katabna fi zabur. Zabur yani bi ma'ana alkitab. Cikin littafi lalle mun rubuta ai kitabin Allah, littafin Allah al-munazzala, kutubullahi al-munazzala, littafin Allah da ya sauka. Allah ya rubuta min ba'da zikr. Bayan ambato, tunatarwa, wal irshad da shiryarwa al-maktub fi da wanda aka rubuta cikin wannan littafin, lalle Allah ya ce mun rubuta cikin littattafan nan. Bayan wa'azi, annal arda, cewa duniya, au ardul janna, ko ƙasar duniya. Wannan duniya ko ƙasar duniya, yarithuha ibadiyas salihun. Wanda za su gaji wannan duniya ta aljanna su ne bayin Allah salihai, ko wanda za su gaji wannan duniya su ne bayin Allah salihai. Al-mu'minuna al-amiluna bi ta'a, masu imani, masu aiki da ta'a, fa yamlikuna dunya, za su mallaki duniya wal akhirah, duniya da lahira. In kun tsaya Allah ya ba ku duniya da lahira. Lokacin musulunci da ya zo da gaskiya tun daga Andalus har India, akwai wani Mahmud al-Ghaznawi, musulmi ne, yanda ya shiga India ya yi mulki wajen shekara 1000 suna mulki a India, India ɗin da kuke gani. Allah ya ba mu duniya wa musulmai, lalacewan mu ne, lalacewan mu ne, sai Allah ya sanci ta hannun mu. Wallahi da za mu dawo da imani, Allah zai ba mu duniyar nan. Kun ga American nan ma sai ta musulunta. Ba ku gani yanzu yadda suke sha'awar musulmi? New York City mafi girman gari a duniya wanda ya fi kuɗi, gashi sun sa mayor ne, magajin gari sun sa shi musulmi. London da sauran ƙasashe ga sunan duk musulmi, ana sha'awar musulunci, rayuwar musulunci ta tsaftan nan suna sha'awa, suna sha'awar shi. Da mun tsaya kan addinin musulunci, da mun taimaka. Akwai wata mata wani president ta rubuto wa malam wasiƙa da ta je South Korea, sai ta gansu mutane da ladabi, mutane da tsari. Shine ta ce kai, abin da kawai suka rasa shine musulunci. Shine ta rubuta malam lokacin ta ce, malam, inda za a yi, inda za a samu a kai musu musulunci. To irin su malam da ƙungiyoyin nan ba su kai musulunci ba. Kun san wanda za su kai musulunci? Shine da ƙasashen musulmi suna yin abin da ya dace. Yanzu kamar South Korea suna da atomic bomb, sun tsaya sun kare garinsu. Kuma America tana adawa da su, su ma suna adawa da America. Oh, me na ce ne? South Korea na ce? A'a, North Korea nake nufi. North Korea.
Da yau 'yan North Korea sun ga daulolin musulmi kamar yadda take adawa da Amerika don zaluncin Amerika, abin da ta yi, ta je ta jefa musu bom, ta yi abubuwa da su, da sun ga mu ma muna adawa da Amerika ɗin nan, suka ga kuma mun tsaya muna neman kusantansu, yanzun nan mutanen nan za su bar abin da suke su musulunta biiznillah. Amma sai su ga ku ɗin ne, kuma sun san Amerika ta shigo ƙasashen ku ta danne ku. Ta danne ku. To me sha'awar ku za ta yi? Har sun fi ku ƙarfi ma. Su Amerika ba ta iya taɓa su. Don sun yi atomic bomb ɗinsu, sun kayan su, sai dai a yi ta haushi ana zagin su. Amma suna can suna ƙishirwan musulunci. Suna da ladabi, suna da biyayya, suna da tausayi, suna da komai. Kawai wanda zai kai musulunci, to ba mu iya kai musulunci sai irin hukumomin musulmi. Da irin hukumominmu na sunna suna da kirki, da sai su kai musulunci wurin. To amma su kansu an galaba su. Ba su iya komai sai fasadi. Yanzu Turawa abin da suke so sai sun canja addinin musulunci, suna yaƙi da shi. Mutane ne biyu, evangelicals da Yahudu. Yaƙin musulunci suke, shi yasa suka kawo mana rikici a ƙasar nan. Duk wannan Boko Haram da ƴan ta'addan nan, duk su suke bayan su, suke taimaka musu, suke cutar mu. Don su hargitsa arewa, su hargitsa yawan mu, su hargitsa musulunci. Kun ga yadda bayyana shine abin da liman yake magana ɗazu, shari'ar musulunci ce suke ba, ita ta dame su. To kun ga dole mu tsaya mu ga mun riƙe shari'ar nan. In mun riƙe ɗin nan, Allah ya yi alkawari zai gadar da mu duniya, duniya ma ba ma ta lahira, kafin lahira. Saboda haka mu tsaya mu riƙe addini, su kuma sauran musulmi mu ta musu roƙon Allah, Allah ya shirya musu da shugabanninsu, kamar yadda ku kuma kuke addu'a irin taku ce zan yi. Allah ya shirya musu da shugabanninsu dawo kan hanya. Kuma amma in ba sa shiryuwa, me kuke cewa? Allah ya kawo waɗanda suka fi su. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadat al-ard. Allah ya kawo waɗansu wanda za su yi, kuma Allah ya ce wa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Allah ya kawo mu da wanda za su yi. In an yi haka, Allah zai gadar da mu duniya, kuma insha Allah Allah zai gadar da mu ne lahira. Allah ya taimaka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ikhwani fillahi, haa banndiraaɓe julɓe, i'lamu, annde, anna adamu iza'i muslimi la yajuzu bi ayyi wajhin kana. Anna iza muslimi la yajuzu bi ayyi wajhin kana. Allah yiɗi jooɗo nder konngol woni laawol ɗum fotaay, ɗum halattaaki. Fa an Ibn Sirina, sami'tu Aba Hurairata yaqulu, qala Abul Qasim, man ashara ila akhihi bi hadidin, ko moye holli bandiraawo muuɗum e laɓi, ko e kaafahi, ko e laɓi, fa innal malaikata tal'anuhu, to malaa'iku'en ɗon laana mo. Koccoya laɓi, ko da bandiraawo maaɗa, ko koccoya kaafahi, ko addahi, ko laamu, to malaa'iku'en ɗon laana mo. Hatta wa in kana akhahu li abihi wa ummihi. Hakko ma wi'a o ɗum bandiraawo maaɗa, mo kawti baaba ko mo kawti inna. Muslim e hadisi. Wa fi Sahih Bukhari an Abdillahi bin Amr radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, o wi'a, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Silmuɗo mo goonga, kanko mo silmuɓe ngurti daga sirru ɗemngal makko e junngo makko. O huɗataa ɓe, o fewantaa ɓe, o hoccataa manɗi maɓɓe, o fiyataa ɓe junngo makko. Wal muhajiru, ngalɗuɗo mo ngalɗuki bo e goonga, man hajara ma Allahu, kanko woni ngalɗuɗo ko ceniiɗo haɗi. Gora ko ceniiɗo haɗi, kanko woni ngalɗuki mawki mo wurti. Wa fi riwayati Muslim an Abi Musa qala, Rasulallah, ya Allah, ayyul Islam afdal? Nden selmuki, kiye selmuki ɓuri ɓurdi? Qala, sey wi, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. On ɗon mo julɓe ngurti daga sharru ɗemngal maako e juuɗe maako. Mi ɗo on ɗon dari julɓe, to on mbaru ummaatoore Annabi Muhammad, to on mbi'e, to on nangu ɓe, on njaara ɓe, on nani fa, julɗo mo goonga kanko laati o hulataa goɗɗo, o fiyataa goɗɗo, o warataa goɗɗo, o hallantaa goɗɗo. To on laati on nanaay, to naa on julɗo goonga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. An kuma karatun da aka yi makon da ya shuɗe an sake nanatawa. Da fatan Allah ya sa mu fahimta.
Amin.
Kafin addu'a, akwai wata baiwar Allah da ta aiko da 2,000 da ya sa su cikin marayu. An ba su.
To, Allah ya saka mata da alheri.
Allah ba ta malam da musulunta.
To, masha Allah. To, wani ya, to, ki ce, "Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." To, kina ba da shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kina ba da shaida Annabi Muhammad manzon shi ne. To, da wayannan kika zama musulma. Me sunanki? Eh? Yabo. To, wani suna na musulunci kike so ki ƙara kai? Aisha. To, Aisha yake, alhamdulillah. Yanzu kin zama musulma, kamar kowa za ki wanka, za a koya miki sallah da azumi da sauransu. Sannan, kina da miji? Baki da miji? To Allah ya baki miji na gari. Ina kayan, eh? Mun ka fito da su da ya fito da 10. Babu cikin mota? Akwai cikin mota, a bata yanzu, akwai cikin mota. Akwai. Amin, amin, amin.
Wannan kuma ita ma ta ba da 2,000, a yi mata addu'a da iyalanta baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu gaba ɗaya cikin aljanna.
To, amin, amin.
Sai wata baiwar Allah ta ba da naira 2,000 ita ma za ta a asusun marayu.
To, Allah saka mata alheri.
Wata baiwar Allah ta ba da 2,000 asusun marayu.
To, Allah saka mata alheri.
Sannan wata baiwar Allah ta ba da naira 500 ita ma asusun marayu.
To, Allah ya saka mata da alheri.
Wata ta ba da naira 100 asusun marayu.
To, Allah ya saka mata da alheri.
Akwai Alhaji Ali Uwar Doki ya ba da 20,000 asusun marayu.
To, Allah ya saka mishi da alheri.
Akwai wata hajiya ta ba da 2,000 asusun, 4,000 asusun marayu.
To, Allah ya saka mata da alheri.
Tana roƙon addu'a Allah ya haɗa kan 'ya'yanta.
To, amin, amin.
Akwai wasu mutane biyu suka yi gwiwa suka ba da 1,500 suka raba kamar haka makarantar malam naira 500. To, ban sani ba makarantar malam, marayu naira 500, sannan masallaci naira 500. Suka ce suna tawassuli da wannan amma da musu addu'a Allah ya biya musu bukatu.
To, Allah ya biya musu bukatun alherin su gaba ɗaya.
To, a ƙarshe kafin addu'a har yanzu muna da jan hankalin masu tashi da zarar an ce za a yi karatu na fassarar Turanci sai su tashi. Rashin tashi yana da cikin tarbiyya ta gari. Fitan kuma zai mana illa guda biyu. Illa na farko, wani wataƙila zai iya ɗaukar mashin ɗin wani ko motar wani da lokacin ba gama fita ba. Ya kamata a kiyaye wannan. Abu na biyu kuma zai sake sa mutane su zo lokacin da aka za su samu cunkoso. Saboda haka yana da kyau don Allah a bari in aka gama karatu kwata-kwata.
Yana kan abin hawansa. Saboda alhamdulillah kuna gani ba an sace mota ba kuma an sace mashin. To duka wannan abu ne wacce na rashin daɗi. Amma mun haɗa kanmu gaba ɗaya, bi izinin Allah zai kare mu insha Allah ta'ala. Sallu ala nabiyyi. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin.
Da muke fama da shi a wannan ƙasa tamu, Allah ka tsayar da shi.
Amin.
Ka kame hannayen wanda suke zalunta mu.
Amin.
A rikici na duniya da ya barke, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsaye da shi a iya wurin ya kuma kashe wutar.
Amin.
Sannan kada ya fantsama ya zama yaƙin duniya na uku. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu gaba ɗaya.
Amin.
Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mata a gidajensu masu juna biyu, Allah ya sauke su lafiya.
Amin.
Yaran mu, ƴaƴan mu da suke halin kaka na kayi da shaye-shaye, Allah ya kame hannayensu ya hana su wannan shaye-shaye.
Amin.
Wanda suke makaranta suke fama da jarabawa, Allah ba su nasara wajen jarabawa da suke. Muna roƙon Allah, malam Allah ya kara mishi lafiya, Allah ya kara kare mana shi.
Amin.
Babanmu wanda ya assasa wannan makaranta yana kwance a kabarin sa, muna roƙon Allah ya sa dukkan ayyukan alkhairi da ake yi, Allah ya kai mishi lada. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin zuriyarsa.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
وآخر دعوانا.